Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba kawo muku dukkan wainar da ake toyawa a Arewa 24. Masu kallon mu, in babu ku babu mu. To kamar yadda dai muka saba, za mu tafi yanar gizo, ma'ana shafinmu na sada zumunta, mu ɗauko tambayoyin da kuka aiko mana kuma a baku amsoshi. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya kunsa. Mun samu saƙo daga Gwani Mustapha Dala. Ya ce, "Salam Arewa 24, gaskiya shirinku na matuƙar burgewa da yabo, kuma Allah ya ƙara muku basira. Daga ƙarshe ina da tambaya, wai wane satellite Go TV yake? Muna so a fahimtar da mu. Misali DSTV Eutelsat 36, kuma MyTV Eutelsat 16A. Muna masu kallo ko da yaushe daga Difa, Niger."
Assalamu alaikum. Muhammad Gwani, tsarin GoTV tsari ne da kake buƙatar decoder da antenna 'yar ƙarama don kallon tashoshi da suke akan DSTV. Ma'ana ba sai ka saka dish ba, da ka samu decoder ka da antenna sai kai subscription, ka saka kuɗi kaɗan, sai ka kalli wasu tashoshi da suke kan DSTV. Kaman maganar da kake na Eutelsat ko Nilesat, waɗannan duka kwano ne, dish ne za ka saka. Amma shi GoTV kawai decoder ne. Kuma alhamdulillah Arewa 24 ta samu damar hawa tsarin shi GoTV ɗin. A halin yanzu akwai mu a jihar a Lagos, kuma muna Ibadan da Enugu. Kuma a cikin wannan wata na Janairu insha Allahu za a gan mu a Abuja, kuma zuwa ƙarshen watan ko cikin farkon February za a gan mu a Kano, Kaduna da wasu sauran jihohi na Arewa. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ku fara kallon mu a shi tsarin na GoTV. Na gode.
Khadijat Hussein Hamza ta ce, "Assalamu alaikum Arewa 24, me yasa ba kwa zuwa mana Zaria don yin Matasa at 360? Mu ma fa akwai matasa don son ci gaban al'umma."
To assalamu alaikum Malama Khadija Hussaini Hamza, mun gode ƙwarai da gaske, mun kuma ji korafinki, hakan ya tabbatar mana da cewa kuna biye da mu. Sai dai kuma mu ƙara baku haƙuri, a sannu a hankali za mu ƙara so inda kuke, kuma muke cewa ku ci gaba da kasancewa da shirin Matasa a 360 da ma tashar Arewa 24 gabaki ɗaya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Maryam Sisa ta ce, "Ban gane ba, ko masu kallo za su fahimtar da ni? Na ɗauka wannan shirin Daɗin Kowa series ne, a taƙaice dai ba shi da ƙarshe, zai iya zama a talabijin shekara da shekaru, saboda kamar tsarin rayuwa ne, sai dai kawai za mu ga abubuwa da yawa da za su faru kuma wasu da za su fito ko?"
To, Maryam Sise, muna godiya da wannan ɗan tsokaci da kika yi, kuma za mu iya cewa kin yi sara ne akan gaba. Kamar yadda kika ɗauko bayani, ɗan gyaran kawai da zan yi shine mutane suna ta ƙorafi akan cewa shirin Daɗin Kowa ya kusan zuwa ƙarshe, ko suna ganin ma ya zo ƙarshe, waɗansu kuma suna ƙorafi akan cewa bai zo ƙarshe ba, ya kamata ya zo ƙarshe, waɗansu kuma suna cewa bai kamata ya ƙare ba. To ɗan tsokacin da kika yi akan cewa shirin Daɗin Kowa series ne kuma series baya ƙarewa, abu ne wanda yake tafiya da irin abubuwa da suke faruwa na rayuwa. Abin da kawai zan iya ɗorawa a nan shine akwai bambanci tsakanin series da serial da kuma soap. Mu abin da muke a shirin Daɗin Kowa series ne, amma kuma series wanda ake cewa soap, soap opera. Kuma a ƙa'ida shiri na soap opera kusan za a iya cewa ba shi da ƙarshe. Faɗin haka ba yana nufin cewa shirin Daɗin Kowa ba shi da ƙarshe ba, a'a, illa dai iyaka a tunda kun san kowane shiri da ake yi akan buƙaci abubuwa da yawa, abin da ya shafi kuɗi, 'yan wasa, kayan aiki da sauransu. Kuma duk shirin da kuka ga ana yi ba za a rasa wanda suke ɗaukar ɗawainiyar shirin ba. To daga lokacin da waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar shirin suke ganin cewa an kai wurin da za a iya jingine shi kuma domin yin wani sabon abu, za a iya jingine shiri. So shi kansa shirin Daɗin Kowa, ƙorafe-ƙorafen da mutane suke ta yi, su yi la'akari da cewa ba series ba ne ba, soap ne. Kuma babu wani abu wanda ba shi da ƙarshe a duniya sai Ubangiji. Hatta rayuwar da muke tana da ƙarshe, wata rana za a neme mu a rasa. So saboda haka kaddara cewa wata rana shirin Daɗin Kowa za a iya neman sa a rasa, a ce an kawo ƙarshen shi. Ba mamaki kuma cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci ku ji mun sake dawowa da wani sabon shirin na Daɗin Kowa, amma kuma ya ɗauki wata sigar ta daban. So a ci gaba da mana kyakkyawan zato, kuma a ci gaba da taya mu da addu'a. Na tabbata shirin yana nishaɗantar da mutane, kuma.
Allah ya ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shirye wanda za su amfani rayuwarku. Mun gode.
Hafsat Hamza ta ce, "Salam Arewa 24, muna jin daɗin shirye-shiryenku ni da yarana da mai gidana, amma ina so a yi min cikakken bayani na yadda zan kawo ‘ya'yana shirin alawar yara. Don suna so su ma a yi da su shirin daga masu son Arewa 24."
To alhamdulillahi Malama Hafsat Hamza, mun samu saƙonki kuma in Allah ya yarda za ki ji yadda abin yake. Malama Hafsat Hamza, mu kanmu muna so a riƙa kawo mana yaran nan daga kowane sashi na duniya, kuma ana kawo mana. Kar ki manta mun yi da 'yan Saudi Arabia, mun yi da 'yan Sudan, ga su nan Maiduguri ne, ina ne, ko ina ana kawo mana. To amma yadda za ki yi ki kawo yaranki wannan tasha ta Arewa 24 kuma a kawo su alawar yara. Idan kika kalli akwatin talabijin ɗinki da kyau, za ki ga wata lamba suna wucewa a ƙasa. Wannan lambar za ki ɗauka sai ki buga mana a wayar tangaraho. Idan kika buga mana a wayar tangaraho sai ki gaya mana cewar kina so ki kawo yaranki wajen alawar yara. Ni ne kawu Tanko, kar ku manta. Idan kika gaya mana za mu gaya muku yanda za ku yi ku kawo, sai mu baki lokaci. Kuma muna ba yara, ni ina ba yara na haƙuri, ku yi haƙuri. Idan ma mamanku ta ɗauki wannan lamba ta kira mu, to in Allah ya yarda za mu ba ku lokaci, za kuma ku shigo wannan shiri namu na alawar yara. A huta lafiya.
To, yadda ta kasance kenan a wannan tambayoyi da kuma amsoshi. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma yanzu masu kallon mu za mu dai tafi waje mu ɗauko kuma ra'ayoyin da ku masu kallon mu kuka aiko mana. Domin ganin wannan shirin ku biyo mu.
Amma ƙorafina a shirin Daɗin Kowa ga waɗanda suke gabatar da shirin shine bai kamata a ce ana ƙoƙarin dawo da Nazir zuwa ga wannan tauraruwar wasan Alawiya. Kamar yadda nake a tunanina nake ganin kamar ana so a dawo da shi ne ya dawo zuwa gare ta. Sannan da Malam Hassan, saboda ya san dukkan wani shirye-shirye da waɗannan matasan na cikin garin Daɗin Kowa suke shiryawa, ya kamata a ce a bar shi ka a cire shi daga cikin shirin domin ya fallasa abubuwan da suke faruwa a cikin shirin. Wannan shine ra'ayina. Ina alfahari da wannan tasha ta Arewa 24 a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Kamar shirin da suka yi na Daurawa azumi, wannan shirin ya sa al'umma sun amfana sosai da shi, sosai da sosai. Amma ina ba su shawara akan cewa su maimai da shi kamar ko sati sati a ganin sa haka, saboda ba su dole sai azumi ba, saboda a dinga amfanuwa da shi. Sannan kuma misali yanzu su dinga yi mana sha'irai na yabon Annabi, a ware wani shiri daban da za a dinga hira da su, ko kuma ana sako waƙoƙinsu ko kuma wani abu, saboda dai mu ƙara ƙayatuwa da abubuwan nasu sosai. Amma kuma akan ba mun gode sosai da yadda suke mana shirye-shiryen su. Sai kuma shirin da Momo yake da kundin Kannywood, ina ba da shawara akan cewa a ringa gayyato marubuta, ba kawai a gayyato artists da kuma producers ba da directors, saboda marubuci shine yake rubuta labari, shi ya san yadda zai rubuta labari domin ya fito da al'adar Bahaushe. To idan ana gayyato marubuta, ana ba shawarwari akan, yana ba da shawarwari akan si labari na al'adar Bahaushe, to zai ƙara sawa a dinga inganta abubuwan na cikin Kannywood, ana yin abubuwa masu kyau.
Salamu alaikum, sunana Khalid D. Musa daga Unguwa Uku, Tarauni Local Government. Dan ina mai ba ma Arewa 24 shawara akan shirye-shiryensu, most irin shirye-shirye wanda suke faɗakarwa irin su Daɗin Kowa, Kyautata Rayuwa, irin su Matasa a 360. Zan ka ɗauka akan wannan shiri na Matasa a 360, kaga yana duba ne, yana ilmantar da mutane, most irin matasa, sannan yana faɗakar da matasa abubuwa akan cewa na sana'arsu da zamantakewar rayuwarsu, zama da halayyar mutane 'yan unguwa. Duk wannan abubuwan yana razanar da mutane. Gaskiya muna jin daɗin waɗannan shirye-shirye nasu. Sannan ina da shawara da zan ba ma wa wannan tasha mai albarka akan cewa akan shirin su na Kyautata Rayuwa. A gaskiya shirin Kyautata Rayuwa yana faɗakar da mu, yana faɗakantar da mu, sannan yana ilmantar da mu. A sai da ƙarshe na fuskanci kama shirin ne aka daina shi ne ko kuma an daina shi ne, na ga an dawo da shi farko dai, sannan kuma bana ganin ci gaban shi yanzu. Gaskiya ina da mai bawa tashar nan shawara akan cewa ta dawo mana da shirin na saboda yana faɗakantar da mu, sannan kuma yana nishaɗantar da mu.
Salamu alaikum, sunana Bulyamin Yusuf Umar. Gaskiya tashar Arewa 24 tana faɗakar da mutane, tana Ilmantar da su, tana nishaɗantar da su ga shirye-shiryenta kamar irin su Kyautata Rayuwa da Gari Ya Waye da Daɗin Kowa da Take Leda.
Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku Arewa 24, musamman ma shirin Daɗin Kowa da Akushi da Rufi. Sannan kuma muna da sha'awar mu zo mu kawo yara shirin Alawar Yara. Shine muke so mu san ta ya za mu tambayi yadda za a yi a kawo su. Sannan kuma a duk lokacin da kuka yi shiri, irin idan aka yi hira da mutum yana wata sana'a, ba a faɗar a inda yake ko mutum yana da sha'awar zai zo gurinsa. Shine muke so don Allah idan da hali a dinga faɗa.
Sunana Usman Shafi'u Abubakar, Unguwa Uku, Taron Local Government, Kano State. Hakika shigowa Arewa 24 ba ƙaramar riba ba ce ga al'ummar arewacin Najeriya da ma Najeriya har ma da sassan duniya baki ɗaya. Domin shigowar Arewa 24 ta taimaka wajen nishaɗantar da al'umma, faɗakarwa tare da ilmantarwa. Akwai shirye-shirye waɗanda suke matuƙar ƙayatarwa a wannan tasha, musamman idan dai ka duba irin shiri na Matasa a 360. Wannan shiri yana ƙayatarwa sosai. Ka duba shirin irin su Taka Leda, su Daɗin Kowa. So irin waɗannan shirye-shirye ba ƙaramin taimakawa al'ummar Hausawa suke yi ba. Sannan ga wannan shirin naku mai suna Waiwaye. Wannan shirin naku, a cikin wannan shirin naku ana yaɗa al'ada da kuma tarihi na Malam Bahaushe, wanda wannan babbar riba ce ga Malam Bahaushe da ake yaɗa waɗannan kyawawan al'adu nasa a duniya baki ɗaya. So sannan baya ga wannan ga shirin Daɗin Kowa wanda yake faɗakar da al'umma cewar ga abun da ya dace al'umma su yi, ga kuma abun da ya dace su bari. Hakika wannan dirama taku tana jan hankalin masu kallo sosai da sosai, wanda yana ɗaya daga ciki. Sannan shawarar da zan bayar ga wannan gidan talabishin shine, musamman wannan shiri na matasa da kuke yi, ya kamata a ƙara masu lokaci idan da hali, domin shirin yana da matuƙar amfani wajen zaburar da matasa, domin matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. So wannan shiri yana koyar da sana'o'i ga matasa tare da hasko sana'o'i da matasa suke, sannan kuma da matsalolin da suke fuskanta da kuma gano hanyoyin da za a bi a magance wannan matsalolin. To idan da hali wannan shirin a ƙara masa lokaci domin a ƙara ilmantar da matasanmu su zabura su tashi wajen neman na kansu, ba lallai su tsaya su kafe lallai sai gwamnati ta ba su aiki ba a wannan lokaci. Baya ga haka, sannan wannan shirin naku na Waiwaye, hakika wannan shirin shi ma yana ƙayatarwa sosai wannan shirin, saboda yana hasko al'adu na Malam Bahaushe. Dama kuma wannan tashar ta Hausa ce. So hakika babu abun da za mu iya cewa da Arewa 24 illa mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, sannan kuma ku ƙara jajircewa a shirye-shiryenku. Muna godiya sosai da sosai, mun gode. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai ina gaisuwa ga dukkanin ma'aikatan Arewa 24 domin jajircewa da suke yi wajen nishaɗantar da mu, faɗakartar da mu da kuma dai abubuwan da suke sa mu nishaɗi. Ina so in faɗi abubuwan da nake son kalla a cikin Arewa 24. Ina son kallon Daɗin Kowa, yana matuƙar burge ni, kuma ina son kallon Kyautatar Rayuwa, shi ma yana matuƙar burge ni. Sannan kuma da akwai wani shiri da ake yi, Akushi da Rufi, gaskiya yana matuƙar ƙayatar da mu, musamman mu da muke gida. Ana koya mana girke-girke kala-kala waɗanda suke amfanar da mu har nan gaba za su iya amfanar mu. Kuma sannan akwai shirin da nake kallo na Hip Hop, shi ma gaskiya yana matuƙar ƙayatar da ni. Na gode. Bissalam.
Assalamu alaikum yan uwa masu albarka masu kallon wannan tasha ta Arewa 24. Gaskiya tashar Arewa 24 tasha ce wadda take kayatar da mu sosai, kuma take ba mu shawarwari, take nishaɗi, take ilmantar da mu akan zamantakewa ta rayuwa. Gaskiya shirye-shiryen Arewa 24 suna ba mu nishaɗi sosai kuma suna ilmantar da mu, kamar irin su shirin Gari Ya Waye, shirin Matasa, Daɗin Kowa, Hip Hop, To gaskiya ni ƙalubale guda ɗaya ne akan mu matasa akan shirin Daɗin Kowa. Shiri ne wanda yake ilmantar da mu akan wani abu ɗaya, wanda za ga yawanci matasanmu suna yin wata rayuwa wanda za ga cewa mutum bai san me sana'ar wani ba, ko kuma bai san me halayyarsa ba, kuma yana zaune da shi lokaci ɗaya ya saki jikinsa da shi har ya je kai shi inda zai zo ya dinga da na sani, ya sa kansa da kuma iyayensa, kuma ya ɗora society ɗinsa a cikin matsala. Gaskiya ina ba majoritin matasanmu masu irin wannan halayyar na biyowa abokanai da irin biyowa ruɗin zamani da wani abu, duk abin da ka gani Allah in ya kaddara za ka samu, za ka samu. Idan ba ka samu ba, ba wanda isa ya azurta ka ko kuma ya zama ka zauna a cikin talauci har abada. Gaskiya ƙalubale ga matasanmu su kula sosai, su san da suwa za su dinga abota da suwa su dinga mu'amala.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Abubakar Dauda Abubakar. Ina gyaran satellite ne a nan Unguwa Uku. Sakamakon fitowar tashar Arewa 24 na samu wasu nasarori sosai wanda da yawan mutane zaka ji suna kira ka da Allah saita mana Arewa. Ko da yaushe in ka ji wucewa, in mata goce, zaka dinga samun yaran nema da iyayensu za su dinga zuwa suna ma magana akan ka saita musu Arewa sosai. To gaskiya wannan tashar babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah kuma mu gode musu. A gaskiya mun ji daɗi da fitowar wannan tashar, ko mu kanmu mun samu wasu nasarori da wannan. Da haka dai muke musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Aliyu Lawan. Muna jin daɗin kasancewa da shirye-shiryenku saboda suna nishaɗantar da mu, muna jin daɗi. Musamman ma irin shirin su Tauraruwa, Kyautata Rayuwa, Daɗin Kowa. Gaskiya muna jin daɗi saboda yana nishaɗantar da mu, yana faɗakartar da mu. Irin su Alawar Yara, saboda yaran gidanmu ma suna son shirin sosai, suna jin daɗi. Da H Hip Hop da dai sauransu. Da dai sauransu. Muna jin daɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, mun gode.
To, da wannan ra'ayoyi na ku masu kallon mu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu gadan-gadan za mu tafi waje domin nuna muku ziyara ta ku masu kallon mu.
Ina matuƙar nuna farin ciki na da ziyartar Arewa 24 da na yi da kuma zuwan da suka yi suka kafa satellite nasu na Hausa. Sannan Arewa 24 tasha ce da take ƙawatar da mu, tasha ce da ta haskaka mu, ta fito da mu daga cikin duhu, wanda a da muna kallon tashoshin Turawa ne ko Larabawa wanda ba mu san ma me suke faɗa ba. Amma tashar Arewa 24 ta zo ta nusar da mu, mu yi kishin yarenmu, za a koya mana abu da yarenmu, mu ji kamar kana magana da mamanka ne ko babanka ko yayanka ko ƙaninka ko wasu 'yan uwanka haka. Arewa 24 tasha ce da ta haskaka mu, domin a da tunda ni mai gyaran satellite ne, zai wahala a ce a cikin sati mu samu kwana 2 muna yin aiki, amma zuwan Arewa 24 ya kasance kullum ma muna cikin aiki, har aikin ma ya ishe mu, ba ma samun bacci, muna kashe wayoyinmu saboda mu ɗan samu mu huta. Zuwan Arewa 24 ya haskaka mu, ya fito da mu, mu Hausawa, domin akwai shirye-shirye da dama da Arewa 24 take don nishaɗantar da mu da faɗakar da mu. Arewa 24 tasha ce wadda ta ƙunshi abubuwa da dama a cikinta. Dole mu yi kishin Arewa 24, mu taso mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaka wa Arewa 24 domin mu ga mu ma Hausawa ana ji da mu a cikin duniya, ana ji da mu a cikin duniya gaba ɗaya. Mu gaskiya a Malam Madori Local Government, Jigawa State, mun ji daɗin zuwan Arewa, domin Arewa ta fito da mu gaba ɗaya. Muna samun ayyuka da dama, sannan yara ba sa iya minti 5 idan ta ta goce za su damu babansu ko mamansu su a gyara musu Arewa, a gyara musu Arewa. Dole wannan dalilin yasa muke takura kanmu, muke hana kanmu bacci domin mu ga mun faranta musu sun kalli Arewa 24. Alhamdulillah, na ji daɗi da zuwa na Arewa 24 domin sun girmama ni, sun kuma karrama ni, sun ɗauke ni kamar wanda na kasance a cikinsu. Daga cikin jin daɗin da ne akwai irin kyaututtuka da suka bani na key holders, sai tsarukansu na tallace-tallace da kuma poster ta Arewa 24.
Gaskiya na ji daɗi, alhamdulillah. Sannan ina kwaɗaitar da 'yan uwana masu kallo Arewa 24 su yi ƙoƙari su garzayo su kalle su kawo Arewa 24 ziyara domin su ma su gane wa idonsu.
So duka a same satellite suke? Okay. So, assalamu alaikum. Malam Zaharuddin, ina gajiya? Ka zo lafiya ku? To madalla. Ya Malam Madori? To ka yi sa'a ka zo gidan Arewa 24, kuma ka yi sa'a ka tadda mu muna meeting da muka saba yi kusan duk sati da shauran installers da suke ɓangarori da dama na arewacin Najeriya. Wayannan su ne installers da muke kiransu A-team. Su muka fara aiki kuma su suke coordination duk wani installer. Kaga yanzu muna da mutane a Abuja, muna da mutane a Kaduna, muna da mutane a Kebbi, muna da mutane a Sokoto, Zamfara, Jigawa. To alhamdulillah ka kama daga Jigawa ka zo, kaga yanzu mun samu ƙari na Jigawa kenan. Malam Zaharaddin daga Malam Madori ko. To kaga nan ga Musa Abdulhamid, ga Abdulrazak, ga Kabiru Lawan, ga kuma Salahuddin, su ne muke cewa A-team. To mun yi sa'a da ka zo kuma muna farin ciki, kuma da wannan ne muke encouraging shauran installers da suke ko'ina a arewacin Najeriya da su zo mu dunkule mu san su, mu san aikin da suke yi don mu san su officially a cikin list na installers da muke da su a wurare. Kaga muna da su yanzu a ƙananan hukumomin jihar Kano kusan 44 muna da su. Ka gani, ba ni dai da sunayensu aka, amma na sani dai muna da su ko'ina har a ƙaramar hukumar Doguwa, ƙaramar hukumar Tudun Wada, ga su nan dai a wurare da dama. So muna jan hankalin duk 'yan installers su haɗu da su Malam Kabiru don mu san da su, don kwanan za mu yi wani dandali na installers wanda za mu yi aiki da su, sannan kuma na aiki da su a masu sai da dish na free to air, wanda nan da lokaci kaɗan za mu je mu ziyarce su a Ƙofar Wambai da wanda suke France Road, duk muna da su manya-manyan diloli na free to air equipment haka da ake sayarwa. So muna farin ciki ƙwarai da ka zo. To alhamdulillah, zan sake amfani da dama da akwai da suke ta propaganda cewar ana jan hankalin mutane kwanan nan Arewa 24 za ta koma ta biyan kuɗi ko wani abu. To wannan ba gaskiya ba ne. Ma tabbatarwa da kowa Arewa 24 tana nan yadda bature ke cewa free to air, ba za ka biya komai ba in ka sa dish ɗinka ka haɗa. To muna nan a yadda muke, kuma muna ci gaba da ƙara bijiro da shirye-shirye masu muhimmanci wadda mutane za su kalla, kuma tasha cewa za ka kalle ta da kai da iyalanka, ba ka tarabin za a nuno wani abu da bai dace da ɗabi'a ko ɗa'a ko kuma wani nau'i na addinin mu ba. Za ka iya kallon ta a ko'ina ba tare da ka yi tarabbi kamar da faɗa. Kuma kamar idan sake faɗa, zan sake faɗa, muna gayyatar installers da ko'ina a Najeriya su zo mu hulɗa da su don mu su zama suna cikin network ɗinmu na installers kamar yadda su wa'annan suke. Kuma kwanan za mu je za mu yi muna tunanin yin taro a garin Kaduna wanda za mu gayyato installers ɗinmu kusan duka da suke ko'ina, mu zo mu zauna mu tattauna yadda za a ƙara inganta ayyukan Arewa 24. Muna so mu ji abin da muke daidai da abubuwan da muke ba daidai ba. To wannan shine zai ƙara ba mu dama don mu inganta aiki da muke yi. Da yin shauran 'yan hukumar gudanarwa ba ma bacci. Wannan tasha da muka kafa muna so mu tabbata ta isar da saƙo kuma ta cimma burin da muka kafa ta domin mu inganta al'adar Malam Bahaushe da kuma al'adun shauran jama'ar arewacin Najeriya, ba wai Bahaushe kaɗai ba. Tunda magana muke na arewa, to kaga akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Bare-bari, akwai yaruka da yawa, akwai Kilba, akwai abubuwa da yawa. Jihar Benue akwai Igala, a Benue akwai Akogi, akwai Tibi, akwai Angas nan dai a Jos, akwai Angas, duk dai gashi nan. Da kuma ɓangaren na kusa da mu Zaria akwai Kataf, akwai ko'ina. So duk a shirye muke, za mu faɗaɗa kuma za mu ziyarci sarakunanmu na gargajiya, mu sadu da su, mu ziyarci 'yan ƙungiyoyi, 'yan club club, duk dai ƙofa ma buɗe take.
To mun gode. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako. Usama Ayuba ya ce, hakika Arewa 24 wannan abu na damuna, saboda Hausawa suka ce mata iyayen al'umma, kuma haka zancen yake. Tabbas mata suna buƙatar ilimi mai zurfi, abin da suke buƙata ita ce kulawa ta musamman dangane da karatunsu. Hakika idan aka yi musu wannan kyakkyawan kulawa za a iya dacewa har ta kai mu ga tudun mun tsira.
To masu kallon mu, saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shi ya kawo mu ƙarshen wannan shiri. Da wannan zamu naɗe tabarma shirin, ba don mun gaji ba, sai dai dan lokacin ya yi mana halinsa. A madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri da waɗannan baƙi namu, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.